فوزا عظيما. أما بعد, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, insha Allah, na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da darasi. Muna cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 16 a wannan wata, shekara ta 1445. Muna masu farawa da roƙon Allah Alhayyu Alkayyum ya yi rahama da jinƙai da gafara da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya haɗa fuskokinmu da nasu a gidan aljanna. Muna roƙon Allah Ta'ala ya mana baiwa da rayuwa a kan daidai tsarin da shi ya zaɓa mana. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala ya ɗauki rayuwarmu da imani. Ibadu da muke a wannan wata mai albarka, muna roƙon Allah Ta'ala ya amsa mana. Addu'o'i da muke yi dare da rana, muna roƙon Allah Ta'ala ya amsa mana. A matsayinmu na 'yan adam, wuraren da muka kuskure, muna roƙon Allah Ta'ala ya yafe mana, ya mana gafara. 'Yan uwanmu da aka yi garkuwa da su a jihohi da dama, waɗanda aka sake su ko suka tsira, muna gode wa Allah akan wannan ni'ima, taimakonsa ne, ba wayen ɗan adam ba ne. Waɗanda suke hannu a kowane ɓangare na Najeriya, muna roƙon Allah ya kuɓutar da su, Allah Ta'ala ya tseratar da su. Mu da muke a kubuci, Allah Ta'ala ya ci gaba da kare mu. Yau muna 16 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1445. Wannan ke bayyana mana babu kokwanto, ko da wata ya yi kwana 30, mun ba wa fiye da watan Ramadana baya. Daga cikin darussa da muke koya shine kwanakinmu suna karewa. Kamar a yau muka yi darasi na farko a watan Ramadan, yau mun zauna muna darasi na 16. Akwai kuma 'yan uwanmu da dama da shekara da ta gabata an yi azumi da su, bana ba a yi da su ba. Wasu daga cikin, wallahu alam, akwai wanda za a yi azumin Ramadana bana da su a Najeriya da kuma a duniya. Shekara mai zuwa Allah Ta'ala ba zai kaddara a yi da su ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki rayuwarmu akan imani. 'Yan kwanaki da suka saura na wannan wata na Ramadana, sai mu ƙara ƙaimi wajen yin ibadu da kyautata alaƙa tsakaninmu da Allah. Ciyarwa fi sabilillahi mu ƙara, tsayawa mu yi sallan dare mu yi ƙoƙari mu ƙara. A daidai wannan lokaci ya dace mu yi abin da ake cewa self assessment ko self examination ko self evaluation. Mu duba daga 1 ga Ramadan zuwa 16, waɗanne abubuwa ne muka yi masu kyau da muke zaton rahamar Allah. Mu gode wa Allah a kansu, mu roƙi tabbatuwa a kai, mu roƙi Allah ya ba mu ikon ƙara tsarkake zukatanmu. Mu duba ɓangarorin da muke ga mun kasa a matsayinmu na 'yan adam, mu yi ƙoƙari a waɗannan kwanaki da gaggawa mu ɗan yi adjustment, mu gyara saboda sauran kwanakin mu rabautu da su. Wannan iya da matuƙar muhimmanci ga dukkan mutum da yake ibada a wannan wata na Ramadana. Muna roƙon Allah Ta'ala ya amsa mana. Waɗanda suke cikin ƙuncin rayuwa a cikinmu na abin da za a ci ko abin da za a sha ko wajen zama ko kuɗin makarantar yara ko kuɗin magani, Allah Ta'ala ya sauwaƙe musu, Allah Ta'ala ya yaye musu. Waɗanda suke tada hankali a Najeriya a kowane ɓangare ne, da suke tada fitintunu ko satan mutane ko ta'addanci, Allah ya shirye su. Idan ba za su shiri ba, Allah ya maida bala'i ya ƙare a kansu. Gwagware, gwagware, to bari dai ɗan gyara. Matasa da ba su taba aure ba da suke neman aure, Allah ya buɗe musu daga cikin ƙofofinsa na rahama, ya haɗa su da abokanan aure na ƙwarai. 'Yan mata da ke neman maza na aure, Allah ya ba su mazan ƙwarai, kuma Allah ya saba hali, Allah kuma ya sauwaƙe musu rayuwar duniya, ya kuma kai su zuwa ga aljanna. Shi ke na aiko? Ko akwai wanda ya saura komai ya aiko?
A masu neman ƙari.
Wai aran ma ya ce masu neman ƙari. Wannan wurin kasan sai da dabarbaru ake addu'an nan. Kasan ka ji mace ta ce na munafuki ne.
So definition ɗin munafiki a dictionary iyaye mata shine ko ka nemo wacce za a ƙara, ko ka yi rakiyan ƙari, ko ka je wajen ɗaura aure, ko an je hira da kai, ko ka je kai sadaki, ko ka je tambaya. Su a dictionary su wannan shine munafiki. So a ran ma kuma ya ce ai addu'a. So duk wani bawan Allah da ke son tafiya zuwa ga Ƙaraye, Allah ya kai shi lafiya ya dawo da shi lafiya. Waɗanda suke zaune lafiya da iyalinsu, Allah ya ƙara musu zaman lafiya. Waɗanda suke da iyali rayuwa ta yi kunci, Allah ya sauwaƙe musu. Waɗanda iyalansu suke ƙoƙarin mallakansu, Allah ya ba su ikon mallakansu akan hanyar daidai. Kasan ni fa aure na a ce mijin hajiya ko wani abu da ya kama da haka ba na kasu ba ne, zaman aure ne ya daɗi. Ita ma ai matar allaji ne. An ce mijin hajiya, ita ma menene? Matar allaji ne. So in ana zaune aka ce kuna zaman lafiya da iyalinka, to ka gode wa Allah. Allah ya ƙara mana zaman lafiya da iyalanmu gabaki ɗaya, insha Allahu ta'ala. Matafiya, Allah ya da su lafiya. Malam Ibrahim, akwai injiniya Sila, in akwai tambayoyi masu ma'ana sai a karanta ko? Insha Allah gabanin mu shiga zuwa ga tafsiri, yadda na saba faɗa ga waɗanda suke yawan yanke clip, a daina yanke tambaya daga amsa. In aka yi tambaya, a tabbatar tambayar ta shiga cikin amsa. In ka yanke amsa babu tambaya, ba kai mai bayani adalci ba, kuma a wani lokaci ba za a fahimci me yake nufi ba. So duk inda za ka yanke clip ka yi sharing da wasu, ko na wa'azi ko audio ko video, ka tabbatar tambayar da aka yi wa malami ta shiga ciki da amsar da ya bayar. Ai ita tambayar da kalmomin da aka yi aiki yake nuna mai zai faɗa a amsar. In ka riga ka cire tambayar, za ka iya sa mai karantar da addini wani lokaci a rashin fahimta ba za a fahimce shi ba. So a ƙa'ida a riƙa sa tambayar da aka karanta, a saka ta a ciki tukuna sai a ba da amsa. A yi ƙoƙarin kiyaye wannan. Duk inda wani ya ga abin da aka mana irin wannan, ya riƙa jan hankalin mutane a riƙa kiyayewa, a sanya tambayar a ji me aka tambaye mu kuma wace amsa muka bayar. Kuma amsar ba mu muke bayarwa, muna faɗan abin da magabata suka faɗa, ko na nesa ko na kusa ko na yanzu. Kuma insha Allah haka za mu ci gaba da yi. To Allah dai shi samu wanye lafiya. Bismillah, injiniya.
To malam, mai tambaya ta farko yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah ya ji kan magabatan malam da sauran al'umma musulmi baki ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah ya sa a yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram.
Ya ce tambaya ta, ina son abin ƙarin bayani akan masu aikin agaji wurin gyara sahu a masallacin Juma'a. Wasu ba sa samun sallah, sannan kuma wasu ana huɗuba ranar Juma'a su kuma suna magana. Yin hakan ya dace ko suna da magabata ne a lokacin Annabi da sahabbai? A sha ruwa lafiya, daga Ishaq Adam Zu.
To, wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bisa ga tambayar da injiniya ya karanta yanzu, an yi shigen tambaya zuwa ga Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya. A volume na 8 sun amsa tambayoyi akan abin da ya shafi sallan Juma'a da makamantansu. A shafi na ko namba na 188 sun ba da amsa da za ta iya gamsar da wannan. Na farko suka ce babu kokwanto yin sallan Juma'a wajibi ne ga dukkan wanda yake baligi lafiyayye, wanda yake ba matafiyi ba, kamar da muka san uzuri da ke hana sallah. Har ma suka kafa hujja da ayar da Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan zai zama cikin suratul Jumu'a aya ta 9. Kaga kai tsaye Allah ya ce an kira sallan Juma'a ku je ku yi. Da wannan suka ce babu saɓani akan wajibcin sallan Juma'a ga mutumin da ya cika sharuɗa, ba matsala ce khilafiyya ba. A gari ma idan adadin musulmai sun kai 40, duk yadda suka watsu a garin, Imamu Shafi'i rahimahullah ya ce dole ran Juma'a sai sun haɗu sun yi sallan Juma'a. Sai Lajnatu Da'ima lil Buhuth ilmiya suka kara da cewa yaya ga waɗanda ake sallah yanayin aikin su bai ba su ikon yi ba, kamar suka ce kamar wanda suke aiki na tsaro, Wanda suke aiki, suka ce kamar na traffic, waɗanda suke kula da misali addressing system ko communication system, wanda idan ya taɓu suka ci gaba da yin sallah zai iya affecting sallan masallata da makamantansu. Suka ce wannan a wurin Allah suna da uzuri, kuma Allah yana iya ba su cikakken ladan wanda suka yi sallah koma fiye da ladan waɗanda suka yi sallar bisa ga kyakkyawan niyyarsu. Daga cikin dalilai da malamai ke kafawa akan cewa waɗanda suke irin waɗannan hidimomi suna da uzuri a wurin Allah shine babu wani aikin addini ɗaya da ke buƙatan jama'a su taru su yi face ka samu cewa akwai wasu jama'a da shari'a ta musu uzuri don su taimaka wa harkar ta tafi. Bi ma'ana, dukkan hidima ta addini division of labor ne, abinda masana tattalin arziki suke cewa division of labor. Wato abin da ke nufi rarrabuwa ne. Ku liman yana sallah, ladan ya kira sallah, ya tada ikama, mafhum? Tayyib. Yan agaji suna kula da wajen parking, yan agaji suna kula da tsaron wurin sallah, wasu daga ciki suna kula da system na jiyarwa da ake sallah, wasu suna kula da tsaro da rayukanku da mutuncinku, suna kamar ribati. A wurin Allah wannan uzurin su karɓaɓɓe ne. Malamai suka ce daga cikin dalilai, ai Allah baya umurtan muminai duk abin da za su yi dukkanin su su yi, sai dai wani ɓangare su yi, wani ɓangare su rabu. Wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fid dini. Wannan kaman cikin Suratul Tauba zai zama aya ta 122. Kaga a nan Allah sai ya ce bai halatta mumine su tafi gaba ɗaya zuwa ga wani aiki na alheri, ko filin daga ne ko wani abu ne. Sai ce me? A samu wani ɓangare nasu su zauna a baya. Ai kaga kamar sallan Juma'a ne, wasu na sallah, wasu suna kula da mu da muke sallah, suna kula da rayukanmu, suna kula da abubuwan hawanmu, suna kula da traffic da ake samu. To wannan shine asalin wasiya da Allah ya mana. Ba ma tafiya komai duka mu yi. Ai a yanzu a irin yadda ake cikin jarrabawa na tsaro da makamantansu, masallacin Juma'a gaba ɗaya a haɗu ana sallah da 'yan agaji da kowa, kowa ya juya baya, mu yi ruku'i tare, mu yi sujada tare, ai ba mu yi wa kanmu adalci ba. Ai addini ɗan strategy ne, ba mu yi strategy ba. Shekaru nawa ya wuce ake sanya bama bamai a masallatai da cocina a Najeriya? Muna roƙon Allah kada ya maimaita mana wannan lokacin. Allah ta'ala kada ya maimaita mana. Mun manta lokacin da shiga sallan ma sai an sa na'ura ana caje mutane ake shiga. Layi fa muke yanzu a shiga Juma'a, ko an manta lokacin ne? So amma Allah ta'ala ya sa abin ya zama tarihi ba don wayenmu ko iyawa ba, saboda rahamarsa. Duk da haka ba za mu koma mu yi bacci ba. Harka ta tsaro muhimmin al'amari ne. Don haka abin da suke daidai ne. Fiyayyen halitta ya sha fita harka ta addini ya bar wasu a gida suna jira, kamar tafiyarsa Tabuka, ai ya bar Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu anhu a baya. Misali nake bayarwa, ai kaga bai tafi da shi ba. Akwai waɗanda ya tafi kamar irin su Muawiya ibn Muawiya al-Laithi, ba a je da su Tabuka ba, an bar su a baya. Lokacin da ya wasu fice-fice da irin hijira, akwai wanda ya bar Aliyu ibn Abi Talib radiyallahu anhu a gida. Duka ga nassosi, wani ma har ya sa wani ya kwanta akan shimfiɗinsa, ba zai je da shi ba. Duka wannan ke bayyana mana in an je wani aiki dole a bar wasu suna kula da gida, ko kuma kuna ibadar su suna kula da lafiyarku da dukiyoyinku da kuma duk abin da ya dace a yi. Mafhum? Tayyib. Don haka abin da 'yan agaji suke yi ko jami'an tsaro da suke yi daidai ne. Mai iya yiwa Allah ya ba su lada fiye da mu da muke ibada. Ko haramin Makka da Madina kaje, za ka ga ana sallah a wurin da ake ninka lada 100,000 ko sama da 1000 a Madina, amma za ka ga ana sallan wani na tsaye baya sallah. Me dalili? Saboda suna kula da lafiyarmu da kuma dukiyoyinmu. Wallahu ta'ala a'alam. Abin da suke daidai ne.
Na sai mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yake cewa da fatan malam na cikin ƙoshin lafiya. Ina addu'a Allah ya yi rahama wa iyayen malam, ya ƙara wa malam lafiya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Sai yake cewa tambaya ta ita ce, menene halaccin karanta robotics and AI as a course of specialization wa musulmi a musulunci? Na gode. Ina nema wa iyayena wato rahama a wurin malam, ya sa su addu'a da sauran yan uwa musulmai. Daga Khalid Rabi'u Jos Young Pantami.
Allah ya ji kan iyayenmu da iyayenka da suka rasu, waɗanda suke raye Allah ya ƙara musu tsawon kwana da lafiya da imani.
Tambaya da ya akan karanta robotics da kuma AI. AI shine artificial intelligence. Akwai taro da aka gayyace ni da ya zama musamman akan wannan matsaloli, kamar wata ƙasa da 5 da suka wuce a United Arab Emirates, wato ƙasar da mu muka fi sani da Dubai. Dubai gari ne ba ƙasa ba. An yi taron a Abu Dhabi ne. President na United Arab Emirates ya gayyace mu, kuma an gayyace ni daga Najeriya na je. Most probably ina zaton kaman ni kaɗai na samu gayyata daga West Africa, idan zan tuna, a wannan gayyata da aka yi. Ya tara malamai a ƙarƙashin UAE Fatwa, UAE Council for Fatwa. An yi taron ranar 7 da kuma 8 ga watan Nuwamba shekara ta 2023. Awa 48 aka yi ana taron, sai dai akwai kwana 2 na isa gabanin a fara, na ziyarce-ziyarce, da kuma kwana 2 bayan an gama. So hidimar ta ɗauke mu kwana 6 ne gaba ɗaya. An kuma ba ni dama na gabatar da takarda akai ya shafi akan wannan. Asalin taron an yi shi ne conference akan mustajiddatul ilmiya, wato advancement da ake samu, ci gaba a duniyar kimiyya da fasaha. Menene mahangar na addini akan wannan ci gaba da ake samu? Shin menene addini zai karu da shi? Menene na halal, menene na haramun? Kuma waɗanne matakai za a saka don ya zama al'umma ta amfana da wannan? A wannan taro na san akwai shugaban UAE Council for Fatwa, Sheikh Abdullahi bin Bai, akwai manyan malamai daga Majalisu Kibaril Ulama na Saudiya, akwai manyan malamai daga Fatwa Council na Egypt, akwai manyan malamai daga Fatwa Council na Qatar, akwai na Jordan, akwai manyan malamai daga Fatwa Council na Morocco, na Algeria, akwai manyan malamai daga Fatwa Council na Libya. Kusan duk waɗannan ƙasashe da na kira da makamantansu, asalin shugaban Council for Fatwa ko wasu masana kimiyya an gayyace su. Paper da aka bani ta yi magana na farko akan menene artificial intelligence gaba ɗaya, menene smart chips. Wannan su ne asalin abin da na yi paper kusan biyu na gabatar. Ina ga kamar paper akwai ta Larabci, tana nan online, maybe a cikin ko an yi sharing ɗinta ko a website ko kuma a Facebook da Twitter, amma na san an yi sharing. So a wannan taro matakin da aka ɗauka shine an duba menene artificial intelligence. Artificial intelligence a sauwaƙe, kan na ɓata muku lokaci, shine kaman system ne da ake ƙirƙira, ko kuma na'ura mai ƙwaƙwalwa ake ƙirƙira, ko kuma wani na'ura na technology ake ƙirƙira da zai hutashar da ɗan adam yin wani aiki, shi ya riƙa yin aikin kamar ɗan adam ne yake yi. Saboda shi mutum sunansa natural intelligence, halitta ce ta Allah. To shi na'urar da ke kwaikwayo mutum ya zama artificial intelligence. Shi kuma robotics shi ma technology ne, shi kuma ba hutashar da mutum ba ne, wuri ne da ɗan adam ake ga bai dace ya shiga ba, saboda ko hatsarin wurin, ko rashin tabbas ɗin wurin, ko kuma wani aiki ne da ake so a yi awa 24 da in an sa mutum zai buƙaci bacci ko zai gaji, sai a saka robot sai taimaka wa ɗan adam. Kana iya zama a nan sai ka tura robotic system ya tafi ko gona ya yi feshi, ko kuma sojoji suna aiki da shi ya tafi filin daga inda ba a so ɗan adam ya je, sai a saka asalin robotic system, sai a riƙa controlling daga nan, sai a tura shi wani jeji kamar kilomita kaza, sai ya kai hari, sai ya dawo. So yawanci da robotics da artificial intelligence suna da alaka da juna, da irin su machine learning, su big data analytics, dukkaninsu kimiyya da fasaha ne na abin da ake cewa fourth industrial revolution, ko kuma a ce industry 4.0, wanda shine most recent advancement a duniyar kimiyya da fasaha. So duka waɗannan suna daga ciki. A zaman da aka yi, akwai ɓangarori na ci gaban zamanin da malaman suke da fahimtar ma koyansa ga musulmai ba ma wai halal ba ne, wajibi ne. Wajibi ne, ba ma halal ba. Na farko a taron, daga cikin abin da aka yi ittifaki shine a cikin Ƙur'ani ayoyin da Allah ta'ala yi mana umarni mu yi mu karanci duniya da abin da ke cikinta, mu karanci sammai bakwai da ƙasai bakwai da halittun da ke ciki, akalla akwai aya 750 a ƙur'ani. Kawai to study the universe, Studying universe, akwai akalla aya 750 a Ƙur'ani da ke magana akan mu yi studying duniya da muke cikinta. Sannan baya ga wannan, cewa dole mu ci gaba a kimiyya, mu yi excelling. Na farko, duniya yanzu haka ta kalla. A da in ana maganan ƙasashen da suka fi tattalin arziki a duniya, ana maganan waɗanda suke da natural resources ne. Yanzu kuma kana duba GDP na duniya, ƙasashen da suka fi, ba wai kawai natural resources ba ne, technology ne yake kai su ga wannan. Yanzu ƙasar da tafi kowanne GDP a duniya, gross domestic product, ita ce America. Akalla GDP su ya kai 25 trillion naira as at 2022, kamar yadda International Monetary Fund suka fada, followed by China da suke da wajen 19.5 trillion USD. Idan muka duba waɗannan ƙasashe biyu, dukkaninsu ai abin da yake ba su gudumawa na ci gaba a tattalin arziki shine technology ɗin. Ba wai man arziki suka fi kowa na mai ko abu da ya kama da haka ba, technology ne. Sannan in ka duba Ƙur'ani, Allah Ta'ala ba mu ƙissosi da ya dace mu ɗauki izina daga ciki. Akwai ayoyi da dama. Min babil misal, Allah Ta'ala ya ba mu ƙissa ta ainihin Zulkarnain, cewa wa yas'alunaka an Dhulqarnain qul sa'atlu alaikum minhu dhikra. Sai Allah ya ce inna makanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa fa'atba'a sababa. Suna tambayan ka akan Zulkarnain, kamar yadda ya zo cikin Suratul Kahfi daga aya ta 83, 84, 85. Sai ya ce zan ba ku labari daga gare shi, zan ambata muku wani abu gare shi. Sai Allah ya ce abinda muka yi wa Zulkarnain ne, inna makanna lahu fil ardi, lalle mun tabbatar da shi a bayan ƙasa. Daga cikin tafsirin malamai da aka yi discussing azamar shine a wancan zamanin Zulkarnaini ya ɗara mutane da yake rayuwa da su akan kimiyya da fasaha na lokacin. Shi yasa ya ce inna makanna lahu fil ardi. Yanzu duba ƙasashen da ake cewa super powers a duniya, da me suka fi? Da technology ne fa. Dukkan wannan korewa ne na technology yasa ake ga su suka fi kowa ƙarfi a duniya, su suka fi kowa mai saboda technology. Kasashen da ba su technology, har sharaɗi ake sa muku na abin da za ku saya, sai a ce ba za a sayar muku ba ma, ba a yadda da ku ba. Da kuɗin ka sai ake sayar maka, saboda an san ba za ka iya yi ba. Kuma Allah ya ce fa'at ba a sababa, da muka ba shi wannan ilimi na sababba ɗin, kuma shi Zulkarnaini sai ya bi wannan sababba ɗin. So AI, idan muka duba asali artificial intelligence, amma fara shi ne a third industrial revolution. A tarihi in ka bi, wanda ya fara kirkiro kalmar artificial intelligence, ya haɗa kalmomi guda biyu a matsayin ilimi, sunansa John McCarthy. A 1956 ne. Malami ne a Massachusetts Institute of Technology a America, jami'a ce MIT. To daga nan ne aka yi wani conference, ya kirkiro what artificial intelligence ya yi ne. Kuma idan ka duba za ka ga tun a lokacin field ɗin ci gaba yake. Kuma tsoro da ake ji cewa wai zai ƙwace ayyukan mutane, eh, zai ƙwace aikin wanda bai san technology ba. Don artificial intelligence ai dan adam ne yake yi. Allah ya halicci mutum, kuma mutum ne yake yin technology din. Yanzu Saudi Arabia a shekarar nan kadai sun ware kuɗi da za su yi investing a artificial intelligence shi kadai, dalan Amurka biliyan 40. In ka duba budget din Najeriya gaba ɗaya a 2024 ɗin nan, around 28 trillion naira ne. In ka ɗauki exchange rate a 1400 naira, bai kai 40 billion USD ba. Wannan fa ba wai budget ɗin Saudi Arabia a kiwon lafiya ko ilimi ne ko tsaro ba ko harkar noma, a'a, a kadai artificial intelligence ne. Wannan kuma ɓangare ɗaya ne a cikin ɓangarori da yawa na ma fourth industrial revolution ɗin, ɓangare ɗaya ne. Amma sun ware kusan investment 40 billion USD za su yi. Saboda in ka duba statistica, market value na artificial intelligence kadai a 2023 ya kai 200 billion USD. Kuma an yi predicting by 2030, nan gaba shekara 6, zai kai 1.8 trillion naira. In ka ɗauki robotics kuma, market value su a 2022 ya kai 26.5 billion USD. So da haka al'amura ne da ke kawo wa ƙasashe da individuals kuɗi mai yawa a duniya. Yanzu the most richest mutane a duniya, in ka duba za ka ga duka a technology suke.
Ko ka ɗauki mutumin Faransa ko mutanen Amerika da suke kan gaba, za ka ga duka technology ne, irin su Mark Zuckerberg, ba ma nan, irin su Elon Musk da suke gaba-gaba, su Jeffrey Bezos, su Bill Gates, su Mark Zuckerberg, duka menene? Duka technology ne, ba wani abu ba ne fa. Duk technology shi ya ba su wannan. So da haka sai mu kiyaye kada a bar mu a baya. Ina aiki tare da gwamnatin tarayya a 2021 mun buɗe National Center for Artificial Intelligence and Robotics a nan Abuja, INCAIR shine acronym din. Ita ce ta farko a Afirka. Me dalili? Saboda in kuna so ku ci gaba a technology, sai kun zama very proactive. Kuma ga matasa, lokaci ya wuce da za a ce wai ka je jami'a komai aka baka ka karanta. Wanda ya maka wannan wasiya bai san duniya ta tafi ta bar shi ba ne. Lokaci ya canja, mun wuce lokacin wai a ce ka je komai ka in ka je jami'a za ka karatu, sai ga kowa ya ce baya son course din, kowa ya gudu baya so. To kai kafa kafa da karantawa, gara ka kara tanadi shekara mai zuwa ka karanta abin da zai amfani kawai dan ka je ka shiga. Muna da wanda mutum zai je karanta abin da ba a da bukatansa, ya zama kamar a museum abubuwan suke a yanzu. Kuma mutum ya kammala sai ya zo ya ce zai aiki a NNPC ne ko kuma NDIC ko Central Bank ko kaza da kaza, kuma shi ya san me ya karanta. So in kana so ka yi tsada a duniya, ka karanta abu mai muhimmanci da ake buƙata. Na biyu kuma, ka ci gaba da adding value wa rayuwarka. Kullum ka ci gaba da learning every day, kana koyan ilimi, musamman abin da ya shafi soft skills da kuma social skills, su critical thinking, complex problem solving. So yanzu akwai tactical thinking ma. Bayan critical thinking akwai tactical thinking. So duk waɗannan suna da muhimmanci. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. A ma za mu tashi a darasi na 16 a watan Ramadana, hijira shekara ta 1445. Muna Ali Imran. In ka gane na za a tayi, sai ka fara. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Jazakumullahu khaira. Aya ta 135 a Suratu Ali Imran. Allah ta'ala yana ci gaba da bayyana mana siffofin masu takawa da muhsinai. Yace: walladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah ta'ala ya ce bayinsa na ƙwarai su ne waɗanda wallazina, waɗanda idza fa'alu fahisha, idan suka aikata wata alfasha, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu ta yin zunubin da bai kai alfasha ba, zakarullah, sai su tuna Allah, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafarar zunubansu daga wurin Allah. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wa ya isa ya gafarta zunubai in ba Allah ba? Wane ne ya isa ya yafe maka in ba Allah ba? Walam yusirru ala ma fa'alu, Allah ya ce ba su toge ba akan saba masa, wa hum ya'lamuna, alhali suna sani.
Wannan aya abin da take bayyana mana a dunkule shine, na farko, muminai, muttakai, muhsinai da muke maganan siffofinsu a baya suna iya yin zunubi. Babu wani mutum wai dan imaninsa da ba annabi ko manzo ba da baya iya yin zunubi. Kowa yana iya yi. Sai dai abin da addini ya karantar da mu, kullun ya zama zunubanmu raguwa suke yi kuma bin Allah mu karuwa yake yi. Ya zama a wajen bin Allah da nisantan sabon Allah, jiya ya fi shekaran jiya, yau ya fi jiya, kuma muna nufin gobe ya fi yaushe, ya fi jiya, ya fi yau. Ya zama muna kusantan kabari, biyayyar mu ga Allah tana karuwa ninkin ba ninki, saba masa kuma iya raguwa. Shi yasa babu hatsarin da ya kai kwanaki na karewa alaka da Allah tana lalacewa. Babu bala'in da ya kai wannan. Muna nufan kabari kuma ya zama ayyuka suna lalacewa, bala'i ya kai bala'i. Shi yasa daga cikin sifofin muttakai jiya da muka kira guda shekaran jiya shine na farko, suna neman gafara Allah. Na biyu, suna gaggawa wajen neman aljanna, kamar yadda yake a Ali Imrana aya ta 133. Siffofin muttakai kuma ko kuma muhsinai su ne yunfiquna fi sarra'i wad dharra'i wal kadhimin al ghaidha wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Kaga mun samu neman gafara da kuma gaggawa wajen neman shiga aljanna. Na uku, ciyarwa a lokacin wadata. Na huɗu, ciyarwa a lokacin kunci. Na biyar sai me? Haɗiye fushi. Na shida, yafiya idan an cika sharaɗin yafiya ɗin. To da Allah ya bayyana siffofin masu takawa da muhsinai sai ya ce wallazina, su ne waɗanda idza fa'alu fahisha, idan shaidan ya yaudare su suka aikata koda wata alfasha. Malamai suna fassara alfasha mafi kankanta da kaba'ir zunub. Ashe kenan mumini wataran shaidan na iya masa tarko ya fada, amma kuma wannan ba dalili ba ne da imanin ka ce ai an riga an ce shaidan na tarko a fada, ni ma bari in fada. Ba daidai ba ne. Shi mumini original, muttaki original, yana ƙoƙari duk inda zai nisanci sabon Allah. Ba wai sake jiki yake ba dan an faɗa ya ce zai, a'a, yana ƙoƙarin kada ya aikata ne. In aka ce muminai suna iya yi wannan, sai ƙara mar ƙaimi ya ga yaya za a yi shi kada ya fada, musamman zunubin da yake kabira. In kaga an ce zunubi kabira ne ko fahisha, to yana nufin zunubin da Allah yake kiransa a Ƙur'ani ko ya zo a hadisi da ake gwama zunubin da kuma wani punishment ko kuma wani abu na shiga wuta ko kuma wani la'anta ta Allah ko ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana ake gane zunubi da ake ce masa kabira. In an ce alfahisha kuma, malamai na ƙur'ani suka ce shine zunubi babba da wanda ke aikata shi yake idan ma yana yi shaidan ya yaudare shi, baya so a ga yana aikatawa. A da da ake da kunya a duniya, akwai zunuban da ma 'yan ƙanana ne amma dattawa ba sa yadda a ga suna yi. Kai, iyayenmu da kakanninmu, idan shari'a ta musu dama masu ajiye azumi, ko kunu ba sa sha ana gani, ɓuya suke su sha. Saboda me? Halal ɗin masu suna ɓuya saboda suna kunyan dalilin rashin lafiya ko uzuri nasu na mata ya sa su sha ruwa a gansu. So alfahisha shine zunubin da idan za ka yi shi ko shaidan ya gare ka, na farko baka so a ganka, na biyu in ma an ganka kana jin kunya. To shi ake cewa alfahisha, da bayyanan labarin iya taɓa mutuncin mai mutunci. A da idan mutum ya yi alfahisha, wani yana barin garinsu da ƙasarsu ya gudu, ba za a ƙara jin tarihinsa ba don ya yi abin kunya. To yau fa alfahisha za duniya ta lalace. Dukkan zunubin da ke alfahisha ana iya yin sa a duniya, ana nuna shi a talabijin, ana kallo live. Yau fa an kai matakin da idan kana kallon live televisions ko kuma a YouTube stations, ana iya nuna ɗan adam ya auri karya a fili, ido da ido, yana kallonsa, yana mu'amala ta irin mutanen Annabi Ludu, ana gani kuma ana recording. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Shi yasa mun shiga wata rayuwa da wallahi al'azim a wani halaye kai ka ce dabbobi aka koma. Wai ɗan adam a riƙa recording ɗinsa tsirara, haihuwar mahaifiyarsa, da namiji ɗan uwansa suna luwaɗi, kuma ana recording ɗinsa, kuma ana uploading ɗinsa a intanet, kuma ana ganin idonsa, ana ganin idon wanda suke yi. La ilaha illallah.
Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alfasha da ake ɓoyewa a da, yanzu bayyana ta ma ake yi. Shi yake nuna cewa ana komawa rayuwar dabbobi, sai wanda Allah ya kare. Ina tuna akwai wata malama da ba musulma ba ce, ba hijabi take sa ba, amma tana da ladabi da girmamawa. Tana karantarwa a jami'a. In ta ga 'yan mata sun zo, ko musulmai ko wanda ba musulmai ba, sun bayyana tsiraicin jikinsu, sai da ce, "Da Allah ku je ku canja kayan nan. Wannan kayan da kuke bayyana tsiraici, in kun yi aure me za ku kai gidan mazajen ku kuma su gani? Tun a waje iska ya hura komai, kowa ya gani." Abin da take gaya musu kenan. Bata ja aya a Qur'ani ko a Bible ba, amma in kuna da mutunci, jikin da za ku ɓoye shi kai wa mazajen ku kun yi aure kuma kun bayyana komai, kowa ya gani, to me abin sha'awa? Shi yasa duk inda ka ga an kira alfashi a Qur'ani, za ka ga babban zunubi ne, kuma zunubi ne wanda za ka ga yake mai zunubi wanda kake jin kunyan in ma mutum ya yi a gan shi, ana ɓoye zunubin. Aran ma ka tuna a Ƙur'ani, ka nema mana misalai ko da guda uku, ayoyi uku kenan, da kuma zunubai guda uku da Allah ya kira su da alfasha a Ƙur'ani, a babin misali da gaggawa sai mu ce.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولوطا إذ
A ayan nan a ɗan sake ta kaɗan aran ma sake maimaita ta, zai zama Nisa'i ne aya ta 22, a sake ta aran ma.
نعم. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Makatan ɗin ne ban ji ba. Yanzu kan na je baka faɗa ba ko? Kuma ka sanin yi wa manyan gwanaye gyara sai an bi a hankali, shi sa in suka da sai mu dan ce dan yi ribas ka dawo.
Wannan shi nuna ma ba gwanin ba.
Allah shi gafarta malam, gwanin ne.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Sai na uku.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Allah ya muku albarka, gwani Abdullahi Abba. Misali na farko shine misalin alfasha, inda Allah ta'ala yake cewa kada ku auri abin da iyayenku suka aura, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Nisa'i aya ta 22. Kar ka yadda ka auri iyalin da babanka ya aure ta, sai dai abin da ya faru a jahiliya gabanin musulunci, Allah ya yafe muku. Ai kaga akwai kunya da rashin sanin ya kamata mutum ya auri matar babansa. Sai Allah yake cewa wannan ya kasance kana fahishatan, kaga sai ya ce alfasha ne, wa maqtan, kuma wasa sabila. Na biyu, luwatsi Allah ta'ala ya kira akan alfasha da yake cewa walutan idh qala liqaumihi ata'atuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin innakum lata'atuna rijala shahawatan min dunin nisa, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Araf aya ta 80 da ya kawo, wadda na fara karantawa 81. Allah ya ce Annabi Ludu ya ce wa mutanensa, ata'atuna alfahishata, za ku zo alfasha ne, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, babu wani wanda ya riga ya ku aikata a cikin mutane. Kaga luwatsi ma alfasha ne. Shi yasa aka ce alfasha zunubi ne da laifi ne da mai mutunci bai ma so a ce yana yi, ba yanzu da ake sawa ma a duniya ana kallo online ba. Sai na uku, zina. Allah ta'ala yake cewa wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wannan zai zama cikin Isra'i Aya ta 32, Allah ya ce kada ku kusanci zina, don zina ta kasance alfasha ne kuma hanya ce ta rayuwa mai muni. To wannan su ne misalan alfasha, ƙwaya uku ne misalai: auren matar mahaifi da ya sake, yin luwaɗi ko yin zina. To wallazina idza fa'alu fahisha, dukkan wani zunubi da yake kabira, daga cikin kabira kaba'irar zunub akwai ƙarya, akwai munafurci, akwai annamimanci, akwai cin naman mutane, dukkaninsu kaba'irai ne. Bayyana tsiraici na mata duka kaba'irai ne, duk wannan kaba'ir ne. Shanye abin da ke sa maye kaba'irai ne, duk waɗannan kaba'irai ne. So waɗannan misalai ne kaɗai a ƙur'ani. So idan tsautsayi ya faru, musulmai na ƙware ko bayan Allah na ƙware suka fada cikin alfasha, ko kuma au zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawunansu. In an ce zalamu anfusahum, anan iya nufin zunubin da bai kai alfasha ba, sai a ce ko suka zalunci kawunansu. Daga cikin muhimman darasi da muke koya a nan shine sai mu tambayi kanmu, ta yaya za a yi mutum da ke da son kansa, da ƙur'ani ya bayyana ɗan adam da son kansa, ko mutum zai zalunci kansa? In yanzu a babin zalunci babu haƙƙi kamaru wani mai kamasa ka zalunce shi, amma wa yake zama kawai ya ta marin kansa ɗau? Ba zan kwatanta ba, eh, ba wai marin zange ba, haka ya ɗauki kansa ya zabgawa kansa mari. Wa yake yin wannan? Babu. A in ya daki kansa to ya zalunci kansa, in ya maru wani ya zalunce shi. To wa yake zaluntan kansa? Ka'ida malamai suka ce zaluntar kai shine ɓangare biyu. Na farko, Allah ya ce kada ka aikata, sai ka aikata, ka zalunci kanka. Na biyu, Allah ya ce wajibi ne, ya wajabta maka, kuma ka ƙi, kana da ikon yi, ka zalunci kanka. Wato ma'anan zaluntan kai shine ƙetare iyakokin Allah. Ko ya ce kada ka yi ka je ka yi, ko ya ce ka bari kuma ka ƙi barin. To waɗannan in ka yi su to ka ƙetare iyakokin Allah. To ƙetare iyaka da Allah ya sa limit da shinge na Allah, to wanda ya wannan ya zalunci kansa. Harama, kana da misali ɗaya Ƙur'ani da zaka ba mu sai mu wuce?
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة. وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Allah ya muku albarka, gwani Abdullahi. Wannan misali ne mai kyau. Aya ta farko a Talak, Allah ya ce wa tilka hududullah, wannan su ne iyakoki na Allah, wajibi, haramun. Sai ya ce wa mai ya ta'adda hududallah, duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah nan, faqad zalama nafsa, ya zalunci kansa. To shine au zalamu anfusahum din, shine zaluntan kai. In Allah ya yi iyaka sai ka ƙetare, to duk wanda ya ƙetare iyakar Allah ya zalunci kansa. So au zalamu anfusahum zakarullah, sai su tuna Allah. Wato sun yi laifin sai suka karanta Qur'ani, sai suka ga misali kenan suna kan ka ga ashe fa kaza da ne laifi ne, ko kuma yana laifin sai aya ta zo masa Allah ya haramta ko hadisi ya haramta, shine zakarullah. Kana da aya ɗaya ko da zaka ba mu aran ma?
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Wannan zai zama cikin Suratul Ra'adi ba, aya ta 28. Allah ya ce waɗanda suka yi imani da Allah zukatansu sukan samu nutsuwa ne da ambaton Allah. To zakarullah, sai suka tuna Allah, sai suka tuna a zuciyarsu ashe fa Allah ya haramta munafurci da yayi, ko gulma da yayi, ko kuma annamimanci da yayi, ko ɗaukan abu ba nasa ba da yayi, ko zina da yayi, ashe fa Allah ya haramta. Sai yayi regretting aikin da ya shine au zalamu anfusahum zakarullah, sai suka tuna Allah. Abinda za su yi na gaba, fastaghfaru li dhunubihim, shine sai su nemi gafara Allah.
Ana tunawa sai a nemi gafara. Kuma a shekaran jiya darasin da muka yi na baya na ƙarƙashin aya ta 133 a cikin Ali Imranan, wasari'u ila magfiratin min rabbikum, mun yi magana mai tsawo akan neman gafara, ba sai na maimaita ba, cewa neman gafara Allah yakan haɗa mutum da dukkan alkhairin duniya da lahira, yakan taimaka masa wajen samu a cikin sauƙi. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, cikin Suratu Nuh, daga aya ta 10, 11, 12, an ga dama a kai 14, 15 ma duka. Kaga sai Allah ya ce fastaghfaru li dhunubihim, suna neman gafara Allah. Daga cikin hanyar neman gafara, mutum ya zauna ya ta astaghfirullah, astaghfirullah. In kuma zunubi ɗaya mutum ya aikata, in akwai haƙƙin ɗan adam, to ana so ya ɗauki haƙƙin ya miyar masa. In babu wani haƙƙin mutum, daga cikin fastaghfaru li dhunubihim shine mutum ya abin da ake cewa salatu tauba, sallar tuba. Wannan ta tabbata a me? Ta tabbata a sunna. Akwai salatu tauba, shine mutum yayi sai gane yayi kuskure, sai ya tuba. Hadithin ya cikin Sunan na Imamu Abu Dawud rahimahullah. Babban malamin hadithi Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya ce hadithi ne hasan. Hadithin yana Abu Dawud, zai zama hadisi na 1521. Idan mutum ya yi zunubi, iya tunawa da gaggawa sai ya tashi ya yi tsarki ko kuma ya alwala gwargwadon bukatan abin da ya dace. Yana yi sai ya nafila raka'a biyu. Idan ya nafila raka'a biyu yadda aka saba nafila, a cikin nutsuwa da kaskantar da kai zuwa ga Allah da regretting, da na sanin laifin da ya yi, in ya kammala ya sallama, malamai suka ce yana iya karanta kafaratul majlis a bayan wannan: subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Yayi regretting a sujada, ya nemi Allah ya yafe masa zunuban. Bayan yayi sallama, ya addu'a. In dai ba zunubi ne na ganganci aka yi ba, insha Allah ta'ala Allah zai yafe maka. Sunanta salatu tauba, wato sallan tuba. Ta tabbata a sunna, ta tabbata daga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, kuma tana cikin as-sunan al-mahjura, wato sunnonin da aka kaurace musu a yanzu. Shine duk zunubin da kai, ko da idonka ne ka gani, sai ka tashi kai alwala, kai nafila raka'a biyu, ka nemi Allah ya yafe maka. Yana da matuƙar muhimmanci. Kuma yin sallan da na sanin yana taimaka gaba mutum ya kiyaye kada ya koma zuwa ga wannan zunubi din, insha Allah ta'ala. Shine fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafara na zunubansu. Me yasa suka nemi gafara? Wannan iya bayyana mumini yana iya yin laifi, amma me ake so? Ya tuba, kuma taubatan nasuha da ba zai koma zuwa ga zunubin ba. Ga hadithi da ya ce kullu bani adam khata wa khairul khata'ina tawwabun. In ka duba hanyoyin hadithin, iya da illa, amma yana iya zama hasan bi turqihi wa shawahidihi. Hadithin iya cikin Tirmizi, hadithi na 2727. Duk dan adam mai kuskure ne, mafi alherin mai kuskure shine mai tuba. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo wata muhimmiyar kissa na Iblis a cikin Miftahu Daris Sa'ada, a volume na farko, namba na 142. Iblis na yana cewa ahalaktu bani adama bil ma'asi wa ahlakuni bila ilaha illallah wal istighfar. Wato shaidan ya ce na halakar da mutane da sabon Allah, su kuma da suka dai sai suka halakar da ni da kalmar shahada da kuma neman gafara Allah in sun yi zunubi. Duk wanda ke kalmar shahada kuma yake neman gafara Allah in yi zunubi, shaidan ya ce to ya gama halakar da ni, kuma ya ɗauki fansan abin da na masa, kuma ya yi nasara a kaina. Wa man yaghfiru dhunuba, man ɗin nan wanne ne? Wace man ne? Wa man yaghfiru dhunuba, asali man wace ce? Asali man istifhamiyya ne. Gaskiya man din ismul istifham ne, ba shartiyya ba ne, ba inkariya ba ne, istifhamiyya ne, amma kuma lil ithbat ne, bi ma'ana la ahadan yaghfiru dhunuba illa Allah, babu ɗaya da ya isa ya gafarta zunubai sai Allah. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, amma ba su toge akan yin zunubi ba alhali sun sani. Bi ma'ana togewa akan sabon Allah ya fi komai muni. Da ka toge gara ka yi, shaidan ya yaudare ka, sai ka tuba, bayan shekara ɗaya ka koma, ya fi sauƙi zan wanda ya shekara guda ɗin bai tsaya ba. Shi yasa hadisi yake cewa lam tudhnibu la dhahaba Allahu bikum wa la ja'a bi qaumin Yudhnibuna wa yastaghfiruna Allah fa yaghfiru lahum. Kamar yadda hadisin ya zo a hadisin Muslim ne, zai zama hadisi na 2479. Manzon Allah tsira da amincin saboda da ke cewa ba dan kuna zunubi ku nemi gafara ba, da Allah ya zo da wasu halittu da za su yi zunubin su nemi gafara sai ya gafarta musu. Ashe neman gafara Allah ma, ko da shaidan zai ƙara yaudaranka a gaba, ka cika sharuɗan neman gafara ɗin babban al'amari ne. Shine walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Amma muhimmi, in aka yi laifi ɗaya aka tuba, a dage kada a koma. Kada a riƙa tunanin wannan ya ba da ƙofar a yi gobe a tuba, jibi a koma, gata a tuba. A'a, wannan iya daga cikin halaye na taɓewa. Allah ya kare mu daga wannan. Amma wannan ɗin kuma ya fi wanda baya tuban gabaki ɗaya. Na'am.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Wato magana sai ƙur'ani. Wallahi ƙur'ani maganar Allah ne, babu kokonto. Wato yadda ake tsara maganar, ai ina ma a ce kowa yana jin ƙur'ani a matsayinsa na Balarabe. Wato ƙur'anin ya fi ɗanɗano da zaƙi idan ka ji shi a larabcansa, don shi ƙur'ani Balarabe ne. Wato fa a yanzu haka da muke baku a Hausancan, irin da ya karɓi ne ya fi babu ne, irin wai a rashin uwa akan yi uwar ɗaki ne. Amma in ka ji shi a madarasa, don Allah ɗauko daga aya ta 133 da Allah ya ce sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i, har zuwa nan sai ya ce ulaika jazaohum maghfiratun. Da fa ya ce wasari'u ila maghfiratin nan, a nan sai ya ce ulaika jazaohum maghfiratun. To gafara har sun same ta. Kuma can da ya ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin, a nan sai ya ce wa jannatun. Suna tsere zuwa ga aljanna ɗaya ne, a nan dukkan aljannun ma Allah zai ba su. Wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu, ba ma aljanna ɗaya ba, da dama Allah zai ba su. Kuma ya ce khalidina fiha. Qur'ani Qur'ani ne. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wato Qur'ani Qur'ani ne. Allahu akbar. Yadda ya faɗa ɗin sai ya ce ula'ika jaza'uhum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, za su dawwama a ciki. Sai ya ce wa ni'ima ajrul amilina. Ko ba ka jin Larabci, ka san maganar ta magantu. Wa ni'ima ajrul amilina, wato madalla da aikin ma'aikata, madalla da sakamakon aikin ma'aikata. In Allah ya yi magana ya ce maka wa ni'ima ajirul amilina, la ilaha illallah, kai ka san kayi aiki an karɓi aikin, inda ka kasa an tallafa maka an ce je ka aljanna. Saboda lokaci ma iya tsaya nan. Wa ni'ima ajrul amilina, madalla da sakamakon aikin ma'aikata. Guda nawa ne a Ƙur'ani a ramma? Guda uku ne go? Ɗaya ni'ima, wa ni'ima ajirul amilina. Kawo ta biyun kai Isa Suddais. A'a, kawo ayar. Aya za ka kawo. In kuma ka gagaran kawo maka wallazi na amanu wa amilu salihati ko? Je ka. Wallazina amanu wa amilu salihati lanubawwi annahum min aljannati ghurafan tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha ni'ma ajrul amilina. Wannan kaga ya zama cikin Suratul Ankabut aya ta 58. Sai wacce? Wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu wa awrathna al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha fa ni'ma ajrul amilin. Wannan zai zama cikin Zumar aya ta 74. Su uku ne a Qur'ani.
Da wannan wa ni'ima ajrul amilina, aya 136 a Ali Imrana, sai kuma fiha ni'ima ajrul amilina cikin Suratul Ankabut, aya ta 58, sai kuma fa ni'ima maimakon wa ni'ima, fa ni'ima ajrul amilina zai zama Zumar aya ta 74. Su uku ne a Ƙur'ani, kuma duk inda kaga Allah ya kawo su za ka ga ya ce maka ni'ima ajrul amilina, to yabo ya kai iyaka ga masu imani, madalla da sakamakon aikin ma'aikata. So wannan shine siffofin almuttaqun wal muhsinun. In sun yi zunubi suna komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala su nemi gafara su tuba. Kaga an baka labarin suna tsere ne a duniya. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. To a nan sai ka kaddara sun yi komai, sun cika sharuɗa, me ya saura? Shikenan kuma sun je lahira sai a ce ula'ika jaza'uhum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Tuba zuwa ga Allah yana da matuƙar muhimmanci. Mu riƙa ma tuba zuwa ga Allah, musamman idan ka duba inda Allah ta'ala yake cewa fastaghfaru li dhunubihim a aya ta 135 da muka karanta ta farko. Fastaghfaru da ya kira fa'ul, ai bayan sun yi zunuban suka yi, ba irin yadda iyaye mata ke yi ba. Sai za ta sami Allah sai da ce astaghfirullah, ni dai na san Allah na tuba, abin da ya haramun ne, amma sai ta yi. Sai mace da ce maka wallahi ni na san cin nama ne ba kyau, Allah na tuba, astaghfirullah. Sai bayan ta nemi gafarar sai ta yi zunubin. Iyaye mata manya kenan. To a ka'idan neman gafara sai an yi zunubin ake neman gafara. Kaga shi yasa Allah ta'ala ya ce walladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullah fastaghfaru. Zakarullah, sun tuna abin da suka yi haramun ne, sun tuna ayar da ta faɗa ko hadisin da ya faɗa, fastaghfaru yufidu tartib wa ta'aqib. Take suka tuba suka nemi gafara Allah bayan sun yi zunubin, ba kafin su yi zunubi ba. Kuma ba a jinkirta shi sa ya ce fastaghfaru, bai ce sun mastaghfaru ba, sai ya ce fastaghfaru, wato take ake yi. Idan za ka yi sallan tuban ba ka ƙara ko minti ɗaya, kana tuna ka yi sai ka tashi da gaggawa kai alwala ka yi sallah. Shine yufidu tartib wa ta'aqib, babu tarahi, babu jinkiri. Shi yasa mu dage, musamman a yanzu da rayuwa fitintunu suka yi yawa, sabon Allah yayi yawa, babu lokacin da ake bukatan tuba irin wannan lokaci. Yawan maimaita istighfari a duk inda muka zauna mu yi ta yi. Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce mun taɓa zama da fiyayyen halitta a majalisi ɗaya, ina jin yana maimaita rabbi gifirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, ko wata riwaya mai kama da wannan mai rabbi gifirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur, duka biyu akwai. Ya ce na ji ya faɗa sama da kafa 100 a zama ɗaya. Fiyayyen halitta da Allah ya gafarta masa abin da ya a baya, in a nan gaba ma zai Allah ya gafarta masa, wa ma'a zalika yake neman gafara Allah. Yayi ni da kai kan hanya ido na ga sabon Allah, ka kunna talabijin sabon Allah, kana shiga intanet sabon Allah, a cikin motar kasuwa sabon Allah, kusan ko ina ana kewaye da shi. Babu lokacin da ya dace mu nemi gafarar Allah irin wannan zamani na fitintunu da jarrabawa. Allah ya kare mu, ya ba mu ikon neman gafararsa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wallahu ta'ala a'lam.